Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da malamai suke ci gaba da mai da zazzafan martani sakamakon maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano suka faɗa ga janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda zuwa yanzu malamai suke ci gaba da fusata suna mai da zazzafan martani duba ga an taɓa jallayi, an taɓa iyayen shugaban halitta, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren matashin hasikin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ya aika tambayoyi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Jalo Jalingo da sauran wa'anda suke da irin wannan fahimta tasu akan janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya kalubalance su idan sun isa su fito su ba da amsar wannan tambaya insha Allahu da za ku ji daga bakin Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, wanda ni fa ina gani wannan tambaya to za dai mu ji ko wa'annan malamai za su ba da amsar wannan tambaya. Ku yi sauraro da kallo lafiya.
Har yau muna tambaya duk duniya, duk kinka da iyayen annabi, ka kawo waje ɗaya tak da zaka ce nan wajen sabo ne da baban manzan Allah yi. Ka kawo waje ɗaya tak da zaka ce nan wajen mahaifiyar manzan Allah ne ta yi sabo. Wallahi babu. Allah ya tsarkake su, mahfuzai ne, ma'sumai ne, ba sa aikata sabo, kuma ba su yi, ba su yi, ba su yi. Sai na Abdullahi alaihi salam, baban manzan Allah, sai da ta kai ga cewa ana bijiro masa da dukiya a kawo raƙuma ɗari ɗari, amma akan yayi zina ya ce bazan ba, bazan ba. Amma al-haramu fal mamatu dunahu wal hillu la halla fa astabinahu wal hurr yahmi dinahu wa irdahu fa kaifa bil amri alladhi tabjinahu. Ni in aikata haramun akan na saba ma Allah ce gumma na mutu. Baban manzon Allah kenan. Kai kuma kullum munafiki, gemun ma da kake bari ba dan Allah ba ne, kana idan ayyada da kai ne.
Hiran mata.
Kullum kana idan ba dan Allah ba ne. In ka dangala wannan ma kana so ka sharbi wasu ne, ka kwashe wani abun su, ka ci amanan mutane, ka zo kana zagin iyayen manzon Allah. An kure mu, wallahi an kure mu, hakurin mu ya kare. Duk yanda muka kai in ashar na zo na dura na awa 10 baran jina ko su ba, Allah baran koshi ba. To mutum ne ya zagi abu mai mutunci, kai me zaka zaga? Kai me zaka faɗa? Wanda ya zagi iyayen manzon Allah me? To duba min dangin su, a dangin su akwai ƙuran wanda ya nemi albarkan ƙuran jakin dokin masoyin iyayen annabi a wannan zamanin, akwai wanda ya kai shi daraja? Saka mu sani wallahi ana hawa jallayi, Allah ya tsare mu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan ita ake kira da tambayar da ba ta da amsa. Zazzafar tambaya kenan da a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya tura ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi, su Jalo Jalingo da sauransu akan wannan abubuwan gano da suke faɗi kamar ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji ya ce Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya fusata aina da jin ba daɗi game da wannan abubuwa da yake faruwa. To Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ama kuma muna jira idan Dr. Idris Dutsen Tanshi ko Jalo Jalingo ko ire-irensu za su ba da wannan amsa. Allah Ubangiji ka tsare mu da zamiya, amin. Allah Ubangiji ka sa mu ci gaba da ganin kima da daraja da martaba ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.